Ƙoshin lafiya. Kada mu manta muna Bash Trading Hub. So in fact, akwai bidiyon da na so ne muku wanda an dai muku wannan bidiyon. So da duba da la'akari dai abun yana da irin rikici, na ce to bari in sake maimaita irin wannan kalar bidiyon. Muna da bidiyo da yawa za mu yi, musamman site ɗin da kuke karatu za mu yi upgrading ɗinsa. In muka yi upgrading ɗinsa, so kuɗin registration ma ina tunanin zai kusan doubling, kusan into two, wanda za ku ga sababbin kwasa-kwasai. Amma duk wanda yake a wannan team ko kuma wanda ya register tun farko baya da buƙatar canja ko account ko wani abu, ko za a ce creating account a masa enroll, ya kasance yana da sabon account sai dai an gama site ɗin. To a yau abin da nake so nuna muku shine CPI Forex Factory, yadda aka yi muku bidiyo akai ɓangaren fundamental analysis. Amma fundamental analysis kusan ya kasu kaso kaso. Akwai fundamental analysis based on government da sauransu, irin su CPI, MPI, DM da kuma irin su PMCD da dai irin su etc da yawa da sauransu. So akwai site ɗin da na gaya muku wanda ina da zaton kowannen ku ya je ya san site ɗin mai suna Forex Factory. Wanda Allah ka yi creating account, wanda Allah ba ka yi creating account ba, abin da ake so ka yi, ka yi focus a nan, ma'ana ka sa hankali, ka zama mai talent, ma'ana ka iya abin kawai yadda abin yake. Idan kai typing ɗin Forex Factory zai kawo ka nan gun, za ka yi clicking. So bidiyon namu zai zama part 1 da part 2. Yau wannan bidiyon namu zai zama kamar manually, ma'ana za mu sassaita abubuwan da ya kamata mu saita. Next kuma part 2 za mu yi shi yadda za mutum zai dinga gane menene actual, me focus, me premium da kuma abubuwan da ya kamata idan za ka kalla akan CPI, me ya kamata ka lura, me ne zai iya direction ɗin kasuwa, wanda idan kaza ya faru kaza za ka yi, in kaza ya faru kaza za ka yi. Mutanen mu na Bash Trading Hub online class. So wannan bidiyon zai zama kawai privacy ne, ba wani kowa ba ne ba, amma za ta iya ku ga an yi publishing ɗin bidiyon domin wasu su ma su amfana. So next abin da za mu yi a nan gurin, mun shigo Forex Factory, muna da buƙatar mu ware ainihin crypto tag namu da yake kun san mu muna yin cryptocurrency ne ko. So a nan gurin in ka taɓa nan gurin, tunda a waya muke yi, kun san mun yi karatun da ku a system, amma an umarci a yi amfani da waya. Sannan ƙasa kuma gashi nan akwai crypto. Kun ga inda aka rubuta crypto. So wannan gurin da aka rubuta crypto shi za mu taɓa. Idan ka taɓa cryptocurrency haka nan gurin ba, abin da ya kamata a nan gurin ka yi, ka zo ka fara sanin manual. So wannan abin da na shigo, me da me yake kawo ni kuma me zan yi kuma ake amfani da shi manually, za mu taɓa nan gurin. Idan muka taɓa nan za mu ga akwai forums, news, calendars, coins, market, ga login, join, up to me, ga time. To abin da forum ɗin yake, idan ka taɓa forum ɗin nan ba, wannan shine za ka zo kamar in ce maka za ka da contact abubuwa da ke yawa a ciki. Number one, akwai interactive trading ko inter, gashi na a sama, interactive trading, sai kuma trading discussing, sai kuma platform teach, sai broker discussion, sai trading journalist, sai rocket tech, sai menene a ƙarshe? Common, wannan makwanan suka zo suka sashi commercial ne ko content. To a nan gurin kaga akwai abin da ya shafe ka da akwai abin da bai shafe ka ba. More especially ma dai saboda tsabar dai karatu ne, kar ka zo ka tsallake wani abin da baka sani baka gan shi a ciki baka sani ba, shi yasa muka biyo ta kansa. Amma bana tunanin wayannan abin sun shafe ku. So a nan gurin kaga wannan bai shafe ka ba. Wannan akwai kuma trading discussion ya shafe ka, sai kuma platform teach bai shafe ka ba. In kuma kana buƙatar ka san menene wani abu akan platform, shi ma za ka iya. Sai broker discussion. So broker irin su masu trading in crypto, forex, su ne suke amfani da irin broker irin su a ce kana da SNX, Drive, irin su Titan, etc da sauransu. Sai kuma trading journalist, wannan ma ya shafe ka. To sai kuma rocket ba ruwanka da shi, wannan ma da nake gaya muku an sa na ƙarshen nan, shi ma babu ruwanka da shi. So ka san menene a nan gurin? Ka san nan contact ne na wayannan ainihin kasuwancin da muke da shi forum. Sai mu dawo kan news. Wato shi news kuma shi wani abu ne wanda Yake iya nuna ma karanta jaridu ko kuma labarai ko kuma me ma ake ciki ko a wanne zone ake. Saboda ba zai yiwu ka zo kana cryptocurrency ba, baka san wanne zone ake ba. Abin da nake nufi da zone ake, wanne irin bayanai ne ko kuma wanne irin labarai ne yake fita a kan shi wannan harkar da kake yi. Ma'ana, let's say a ce kai injiniya ne ɓangaren gyara mota. To a yanzu wanne mota ne yake tashi, kuma wanne mota ne yake yawan ba wa mutane matsala, wanne kaza ne yake ba matsala. Sannan ko kuma a kai doctor ne. Ta a daktarin da kake an ɗauke ka dakta ɗin nan, wanne kalan cuta ne ke ba wa mutane wahala ko kuma wanne kalan cuta ne ke faman yawo a al'umma a yanzu? Kaga definitely ne ka san wannan. To kai ma a cryptocurrency definitely ne ka san a wanne zone ake. Zone ɗin yana nan a buy zone ne ko a short zone ne ko kuma a consolidation ne, etc da sauransu. So kaga yanzu kenan nan gurin news nan da aka zo, za ka iya ganin labarai, bayanai da ake posting a mai akan cryptocurrency, musamman Bitcoin. Kun san Bitcoin shine the leaders of marketing. To 9 minutes ago an sa wani news. So za mu je mu duba wannan news ɗin, in ma mu karanta shi ko kuma mu gane me ake so a ce a wannan news. Kaga abin da aka fara rubuta, aka ce "Bitcoin price analysis today". Eh, gashi nan 21 August. Abin da aka ce. To a wannan har bidiyo suka kawo suka aje ma, aka ce ma analysis ne yau da aka yi. Irin wa'annan bayanan mutane da kaga sun a nan gurin, mutane wanda suka fi ka ilimi sun zo before you. And then akwai wani abu da nake so in gaya mutane. Let's say yanzu kai gashi nan kaga aka ce "This video will show you what is the expecting on the Bitcoin market has been on." Abin da nake so in ce muku nan shi ne, idan ma turancin zai karanta maka, ga na farko an ce ma this video, aka ce ma wannan bidiyon, aka ce will show you, zai nuna maka your what is the expect, me muke expecting on the Bitcoin, akan me Bitcoin market wanda ake expecting din me kasuwa take za ta iya zuwa. To idan ya kasance ma turawan da suke turancin nan, kai turancin nan yana baka wahala, Akwai way shine ka danne da danne hakan nan, ka danne shi haka, sai ka janyo haka. Kaga yadda na kwafi iya wannan rubutun ko, sai ka zo nan kai copy, sai kai copy. So ina son muku abin dariya dariya ne yadda ake amfani da shi wannan Forex Factory. So zan je in sake buɗe new tab ko bari in je in buɗe new tab. Za ka kira Google Translator. Idan kai har turanci ne ma wahala, karka damu, calm down bros. Duk a turancin ai yare ne, ba wani abu nan ba ne ba. Ba Google Translator, ka kalla da kyau, ka kalla da kyau a nan gurin. Google, Google, sai ka sa TATRAS, sai ka sa NSLAT. Kaga ya zama maka cewar Google Translator. Kana son Google ya fassara maka yaren da aka yi, sai ka taɓa shi haka. So a nan gurin ba wani abu za ka tada hankalinka ba. Nan na farko ko za ka zo ka cire wannan yaren, ka kira English ko a English ya zo. Kaga na fara faɗa, na fara karanta da turanci, na fara fassara maka. Ba za ka ji ba, fassara za ta zo daidai da wancan abin da muke. Ka taɓa nan gurin shi kuma ka koma da shi Hausa ko kuma ka sa in yaren da ka fi ganewa. Sai ka zo ka yi paste a daidai saitin English nan, ka zuba wannan yaren. Kaga aka ce ma "This video will show you what expect on the Bitcoin market based on what technical analysis, watching support and" abin da ake so a ce ma wannan bidiyon so yake nuna maka yadda ake expecting ɗin kasuwa based on technical analysis, ma'ana yadda technical analysis ya nuna. Bari kuma ganshe mu dawo, sai mu dawo. Kaga ai ban san me suka rubuta ba. Sai ka ji an ce ma wannan bidiyon zai nuna maka, kamar yadda ne maka bayani, abin da ake sa ran kasuwa ta Bitcoin based ga mene to ƙididdiga ko ƙididdigar fasaha. Kun san technical yana nufin ƙididdiga ta fasaha, wanne goyon baya da matakan jurewa. Abin da nake so ku fuskanta na ni kai na Hausa ma gwaran karanta turancin ma karanta Hausa saboda sun ɓata mu. Amma normal da duk yaren da za ka iya, da Hausa da turancin duk kowanne za mu iya makaranta. Based on abin da nake so ku yi focusing a nan gurin shine, da ka je ka karanta turancin nan half to half baka fahimci karatun ba, zo ka fassara shi da Hausa naka ka gane me wannan turancin yake nufi. Ka gani idan ka yi amfani da abin da faɗa maka cewa "This video will show you what expect on the Bitcoin market based on the technical analysis, which support and the resistance Level are in me front of the BTC price and which way breaking out. Abin da suke so su gaya maka wannan abu, suna so su gaya ma cewar suna so su gane wannan level ne ka Bitcoin yake so ya expecting. Kaga kenan yanzu aka saki wannan labaran. Good to go. Sai mu sake komawa the next news ko, sai mu je na ƙasa wanda aka sake shi kuma 2 hours ago. Sai mu shiga shi kuma. Kaga wancan muna jin abin da aka ce mana Turanci, mun kuma ƙoƙarin fassara wannan abin da Hausa. Nan kuma an ce mana "Bitcoin supply in profit drop, what is the mean for the investor?" So nan kuma magana ne na ɓangaren investor. Shi kuma abin da nake so ka fuskanta a nan gurin, in ka kasa karanta Turancin, ka kasa ganewa, shi ma ka danne ka kwafa ka je ka fassara shi da Hausa. Babu wani abu mai wahala a cikin gane inda allocation ɗin kasuwa yake. To mun gama da idan ma Turanci zai ba mu wahala wajen fassara shi, gashi da zamu je mu yanzu menene za mu yi. Amma duk da haka fa ka ƙoƙari, Turanci ba abu ne mai wahala ba. Ka dan dinga yi dai, ko da ba gane abubuwan ba, ka dai gane me ake ciki, saboda wani zubin Google Translator baya mana abin da muke so. Zai yi mana Turancin misali ya dinga mana fasara hauka dai, ko kuma dai mu ji za ta yi, amma dai ba daɗi. To yanzu za mu koma back. Mun gama da news, sai kuma calendar. So a calendar ne za mu gane cewar wanne abu za mu dinga yi based on sort of, ma'ana me za mu dinga yi. Shi wannan abu idan mun yi shi zai inga taimakar mu wajen shi ainihin wannan a CPI ko kuma makamancin wannan. Let's say yanzu a nan gurin abin da nake so nuna muku, akwai abubuwa da yawa. Za ku ga akwai, yau muna nawa ga wata? Yau muna 21 ga wata. Za ku ga abubuwan da aka yi. To abin da nake so da kai, za ka zo ka taɓa inda aka ce filter ɗin nan, nan wajen active nan, ga wani abu can mai kama da service. In ka kai shekara 20 da wani abu, za ka tana da lokacin da ake ganin service, haka ake ganin shi. To a nan gurin abin da ke so, daga nan zan datsa bidiyo na bidiyo, zan yi shi under like 20 minutes or 20 minutes ko 30 minutes ma, da za mu gane me abin yake kasancewa. So nan gurin muka zo, wannan yana da matuƙar amfani. A nan ne za mu gane menene za mu. Na farko dai akwai inda aka rubuta mana expect import. Sai aka ce ma muna expect import. To wa'annan su waye expect din import din? Ga su nan gurin. Akwai ja, normal ja. Ku kalla da kyau, bari ina zuwa. Kun ga wannan ja? Wai me nake taɓa ne? Wannan jan bai kai wannan ja ba, bai kai wannan ba, bai kai wannan ba. Ma'ana ƙarfin wannan jan, in ma news ne, in ma inflation ne, in ma me, kafin mu je gaba, bai kai wannan ba. Jan yafi wannan, shi ma ƙarfin wannan yafi wannan, ƙarfin wannan yafi wannan. To a nan gurin akwai abin da ya shafe ka, akwai abin da bai shafe ka ba. Idan zan yi filter in ce yanzu ina so a ban mun growing, inflation, unemployment, central bank, in cire wannan mai bank nan, cire mai housing, in ba housing nan ma zai taimake ni. Sai kuma customer service nan in bai shi business service. Sai kuma mai wannan space in cire shi, wannan man cire shi. Da zan zo in ce apply, kun gan shi nan ko ina rubuta ma apply filter. To za ku ga idan na dawo duk a wannan gurin na dawo, za ku ga babu su, ga suna nan gurin. Kun gani? Na taɓa filter din, kun ga na yi tick nasu, babu su. So a nan gurin yanzu mu dawo baya mu rufe karatunmu daga nan gurin. A nan gurin jerin gwanan nan da ake ko dukansu mai amfanin su? Akwai growing, grow ko ba mu da shi. Akwai inflation. Inflation aka ce inflation rashin aikin yi kenan. A inflation rashin aikin yi kenan ko okay, unemployment na kasan shine rashin aikin yi. Employment inflation kuma, kamar in ce maku inflation yana nufin kamar hauhawar farashin kaya kenan ko. An kaga da inflation yana nufin hauhawar kayan farashi ko, inda ba na yi kuskure ba, ina tsammanin abin haka yake. Shi kuma unemployment rashin aikin yi. Idan inflation da unemployment zai haifar da cryptocurrency, definitely musamman menene inflation. Inflation yana nufin hauhawar farashi, sorry, employment kuma rashin aikin yi ko. Sai mu dawo kan central bank. Idan muka dawo kan central bank, za mu dawo kan central bank. Ok, bidiyon ya kai minti 14, bari mu ƙoƙari mu gama shi. To kaga muna inflation zai taimake mu, unemployment zai taimake mu, central bank zai taimake mu. Sai wannan bank ba mu da shi. Sai mu dawo kan housing, ba mu da shi. Sai kuma customer service, shi ma zai taimake mu.
Customer service dole zai taimake mu. Shine in aka ce an koyar kai CPI, an aka ce CPI ana nufin customer price index. Sai mu dawo kan business service. Sai kuma wannan speech ɗin ba mu da shi, speech ɗin ma muna da mu da shi, sorry, speech za a yi magana akan wani abu, dole mu sanya za mu gane wannan. Sai kuma mixing, shi kuma ba mu da shi. So in the next video za mu dora akan me ake nufi da inflation, me ake nufi da unemployment, sannan me ake nufi da central bank, sannan kuma me ake nufi da housing da kuma customer service da kuma business service na, sai kuma speech. To insha Allah in the next video za mu ga me ya kamata mu ce. Ku yi mun uzuri saboda abubuwa suna mun yawa. Bash Trading Hub sign out.